Tun bayan da ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali suka sanar da ficewa daga ECOWAS, jama'a da dama sun shiga cece-kuce dangane da matakin. 'Yan ƙasashen, musamman jamhuriyar Nijar, sun bayyana farin cikin su sosai da wannan mataki na ficewarsu daga ECOWAS, kuma haka ya sa wasu ke tambaya ko shin ƙasashen suna da damar ficewa daga ƙungiyar a duk lokacin da suke so. Tun bayan kafa ECOWAS a 1975, an tsara wata yarjejeniya a rubuce wadda ta zama dokar gudanar da ƙungiyar bayan shugabannin ƙasashen ƙungiyar 16 sun saka mata hannu, inda aka sake sabunta yarjejeniya a shekarar 1993, kuma shugabannin ƙasashen ƙungiyar waɗanda suka zama 15 daga baya suka saka mata hannu. Yarjejeniyar ta tanadi abubuwa da dama da suka shafi tsare-tsare da dangantaka da kuma yadda za a gudanar da ayyukan ƙungiyar. Babbar tambayar da jama'a suka fi a halin yanzu ita ce ko akwai matakai da aka tanada kafin ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. A cikin sashe na 91 na kundin yarjejeniyar ECOWAS ta 1993, an tanadi wasu hanyoyi da ƙasa mambar ƙungiyar za ta bi kafin ficewa. Dokar ta ce duk wata ƙasa mamba da ke son ficewa daga ƙungiyar za ta bayar da sanarwa a rubuce ga babban sakataren ƙungiyar shekara guda kafin ta fice, wanda shi kuma zai shaidawa mambobi. Sannan kuma dokar ta ci gaba da cewa zuwa lokacin da wa'adin zai kawo ƙarshe, idan ba a janye ƙudurin ba, ƙasar za ta kasance ta fita daga ƙungiyar. Yarjejeniyar ta tanadi cewa a cikin shekara ɗaya da bayar da wannan sanarwa, akwai buƙatar ƙasar da ke son ficewa ta ci gaba da bin dokoki da tsare-tsaren ƙungiyar kamar yadda yarjejeniyar ta tanada. Bisa wannan doka, za a iya cewa ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali ba su bi wannan tsari ba bayan da suka fice daga ƙungiyar nan take. To sai dai ana ganin hakan ya biyo bayan matsin lamba da ƙasashen suke samu daga ECOWAS. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta bayyana cewa tana neman wata tsohuwar sarauniyar kyau ta ƙasar mai suna Aderinoye Queen Christmas ruwa a jallo, wadda ake zargi ita ce sarauniyar kyau ta Najeriya ta ƙungiyar ƙasashen renon Ingila a 2015 zuwa 2016, kuma ita ce ta ƙirƙiro ƙungiyar ko kuma gidauniyar Queen Christmas Foundation. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, inda ta ce tana zargin Aderinoye Queen Christmas, wadda aka fi sani da Miss Queen Oluwadamilola, da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. NDLEA ta ce tsohuwar sarauniyar kyau ta tsere daga gidanta da ke unguwar Lekki a birnin Legas a daidai lokacin da jami'an hukumar suka kai mata samame a ranar Laraba 24 ga watan Janairun 2024. Hukumar ta ce jami'an nata sun kai samame ne sakamakon sahihan bayanan sirri da suka samu kan cewa tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. NDLEA ta ce daga cikin abubuwan da aka gano a gidan Miss Aderinoye sun hada da gram 606 na wani samfurin wiwi mai suna Canadian Lounge. Haka kuma an gano wani sikeli mai amfani da lantarki da kuma ledojin saka kaya masu yawa da wata bakar mota rafo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da mutuwar wani sojan Mali guda a Sudan ta Kudu da ke cikin dakarun da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar wadda ta yi fama da rikici tsawon shekaru. Majalisar ta ce sojan na Ghana ya rasa ransa ne a yankin Abyei mai fama da rikici a iyakar Sudan. Rahotanni sun ce rikicin ya barke a sassa uku na yankin Abyei tsakanin mayaƙan 'yan tawaye masu riƙe da makamai da kuma jami'an tsaron da ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin. A cewar sanarwar Majalisar Ɗinkin Duniya, baya ga sojoji akwai kuma tarin fararen hula da suka mutu, wanda ya tilasta kwashe mutane daga sassa uku da rikicin ya tsananta zuwa tudun mun tsira. Rikicin tsakanin ƙabilun yankin na Abyei ba sabon abu ba ne, lura da yadda suka shafe tsawon shekaru suna yakar juna a yankin wanda ke ɗauke da mabambantan ƙabilu. Yankin na Abyei mai arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa, har yanzu ana takaddama game da haƙiƙanin wanda ke da iko a kansa tsakanin Sudan da kuma Sudan ta Kudu.
An dakatar da wani gwanjon kayayyaki kusan 70 na fitaccen ɗan yaƙi da wariyar launin fatar nan a Afirka ta Kudu, Nelson Mandela, waɗanda suka haɗa da na'urar taimaka masa wajen sauraron magana da sandunan tafiyarsa da gilashin karatunsa da wasu sauran kaya masu dama. Gidan gwanjon kaya na Gonsi da ke birnin New York a ƙasar Amurka ya sanar da haka a shafin sana intanet ba tare da bayar da wani dalili ba. Amma hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi a Afirka ta Kudu kan batun sayar da kayayyakin nasa. Babbar 'yan Mandela, Makaziwe Mandela, ita ce ta shirya sayar da kayayyakin a wani gwanjo a ranar 22 ga watan Fabrairu, inda ta ce tana son yin amfani da kuɗin ne wurin gina wani wurin tunawa da shi kusa da inda aka binne shi. Hukumar kula da al'adun gargajiya ta ƙasar Afirka ta Kudu, Sahara, ta ƙalubalanci aniyar ta Makaziwe Mandela ta sayar da kayan na mahaifinta a gaban kotu, amma bata samu nasara ba, inda ta kuma ce za ta ɗaukaka ƙara. Ministan al'adu na Afirka ta Kudu, Zizi Kodwa, ya ce hana sayar da kayayyakin Mandela ya zama dole saboda yana da muhimmanci ga al'adun Afirka ta Kudu. Kafofin yada labaran ƙasar sun rawaito jikan Mandela, Damba, yana cewa shi ma yana adawa da gwanjan kayan. Mandela ya rasu a shekarar 2013 yana da shekaru 95 a duniya. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gana domin tattauna takun saƙa tsakanin Somaliya da Habasha kan yarjejeniyar da aka ƙulla ta tashar jirgin ruwa da Jamhuriyar Somaliland mai cin gashin kanta. Gidan talabijin na gwamnatin Somaliya SNTV ya ba da rahoton cewa taron na ranar Litinin zai yi magana game da abubuwan da ke faruwa a ƙasashen biyu. Rikicin dai ya samo asali ne bayan da Habasha ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da Somaliland a farkon wannan wata. Yarjejeniyar ta baiwa Habasha damar samun tashin jiragen ruwa don ayyukan soji da kasuwanci. Somaliya, wacce ta ɗauki Somaliland a matsayin wani ɓangare na yankinta, ta yi watsi da yarjejeniyar tare da zargin Habasha da keta 'yancinta. An dakatar da tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga jam'iyyar ANC kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda jam'iyyar ta bayyana a wata sanarwa. Babban kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta ANC ya bayyana cewa yanayi ne ya janyo ɗaukar matakin da ya kai ga dakatar da Mr. Zuma daga jam'iyyar kai tsaye. Matakin ya biyo bayan sanarwar da Mr. Zuma ya yi a watan da ya wuce cewa zai yi wa wata jam'iyya sabuwa yaƙin neman zaɓe a babban zaɓen ƙasar da za a yi nan gaba a shekarar nan. ANC ta ce ya zama wajibi ta ɗauki matakin domin kare ƙimarta da kuma hana ci gaba da ɓata mata suna. A Najeriya, ƙungiyar lauyoyi ta NBA ɓangaren da ke kula da dokar kare maradu da ci gaban al'umma, NBA Spidel, ta nemi babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori ministar al'adu Hannatu Musawa daga mukaminta bisa zargin karya dokar bautar ƙasa ta NYSC. Ƙungiyar ta kuma buƙaci kotun da ta tilastawa hukumar NYSC ta soke takardar shaida da aka baiwa ministar bisa zargin bayar da takardar shaida da ta saɓawa tanadin dokar NYSC. Waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da shugaban NBA Spidel John Akpopo Martins da sakatariyar NBA Spidel Funmi Adegun. Masu shigar da ƙarar sun yi zargin cewa Hannatu Musawa ta yi bautar ƙasa na shekara ɗaya bayan ta haura shekaru 30, wanda hakan ya saba da ƙa'idar dokar yi wa ƙasa hidima. Ƙungiyar manyan likitoci a Najeriya ta ce za a ci gaba da fuskantar ƙalubale a fannin lafiya zarar ba a warewa fannin kaso mai tsoka ba a kasafin kuɗi. Ƙungiyar na wannan batu ne bayan da ta lura gwamnatin tarayyar Najeriya ta warewa fannin lafiya kaso 5% na kasafin kuɗin shekarar 2024. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Muhammad Amin Muhammad, shine bayyana haka ga manema labarai bayan taron majalisar zartarwar ƙungiyar a birnin Oyo da ke kudancin Najeriya. Farfesa Muhammad ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya ta samar da guraben aiki ga 'yan ƙasa domin taimaka musu samun kuɗin kula da lafiyar su, inda ya ce yanzu haka ana samun hauhawar farashin kayayyakin kiwon lafiya kamar magunguna da allurai da sauransu. Ƙungiyar ta kuma yi kira Ga hukumar inshorar lafiya ta ƙasa da inganta hanyoyinta na samun rajista domin ba al'umma masu ƙaramin ƙarfi damar.